Jama'a, abinda ba a sani ba shi ake buƙatar samun sani bisa kansa don samun ingantattun labarai. Kasance da tashar Mighty Hausa TV. Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawa.
Manyan kantuna a Abuja sun fara rufewa sakamakon labarin cewa za a kai hari a garin na Abuja. Jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan tasha Mighty Hausa TV. Sai a gyara zama domin jin cikakkun labarin. Biyo bayan kwashe 'yan ƙasarta da Amurka ta fara yi a Abuja, babban kantin sayar da kayayyaki ya rufe shagunan tuntuni. Gwamnatin tarayya ta ce 'yan Najeriya su kwantar da hankalinsu game da labarin cewa za a kai hari a Abuja. Gwamnatin Amurka da ta Burtaniya sun gargaɗi 'ya'yansu mazauna Najeriya da su kula matuƙa kan yiwuwar samun hare-haren da ake sa rai zai iya faruwa a garin na Abuja. Babban kantin Jabi Lake Mall da ke unguwar Utako a birnin tarayya Abuja ta rufe dukkan shagunanta ranar Alhamis sakamakon barazanar tsaron da ake yi a garin. A jawabin da kantin ya ɗaura a shafinsa na Instagram @BilaMeNigeria, hukumomi sun bayyana cewa duk da cewa ba ta da niyyar tadawa mutane hankali, sun yanke shawarar hakan ne domin kare rayukan masu zuwa siyayya da ma'aikatanta. Sun ƙara da cewa suna bibiyar yadda al'amarin ke gudana kuma idan komai ya daidaita za a buɗe ba da jimawa ba. Ga dukkan kwastomominmu, za mu rufe Jabi Lake Mall yau Alhamis 28 ga watan Oktoba 2022. Mun yanke wannan shawarar ne don kare lafiyar ma'aikatanmu da kwastomominmu. Muna bibiyar lamarin kuma muna shawara ga hukumomin tsaro, kuma za mu sanar da ku lokacin da za mu buɗe ba da jimawa ba. Muna ba da haƙuri bisa wannan abu, mun gode. Ministan Labarai da Al'adu Alhaji Lai Muhammad ya bayyana cewa Najeriya ta fi zaman lafiya yanzu fiye da kowane lokaci a shekarun baya bayan nan. Lai Muhammad ya bayyana hakan a tattaunawar da ya yi a taron UNESCO da ya gudana a birnin tarayya Abuja ranar Talata, rahoton The Cable. Ya yi martani ne game da gargaɗin da gwamnatin Amurka da Burtaniya ta yi na cewa da yiwuwar 'yan bindiga su kai hari a birnin tarayya Abuja. Ya tuhumci 'yan jarida da zuzuta lamarin. Bayanai sun fara bayyana biyo bayan gargaɗin da gwamnatin Amurka da Burtaniya suka yi cewa da yiwuwar 'yan Boko Haram su kai hari a birnin tarayya a Abuja nan ba da daɗewa ba. To jama'a, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan labarai namu na wannan lokaci. Ku kasance da Mighty Hausa TV kowane lokaci, a huta lafiya.